قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wato Allah yana kiran muminai. Wato tabi'ai ko manyan malamai suna ce idan ka ji aya ana ce ya ayyuhal ladzina amanu ko kuma ya ayyuhan nasu, to ka kasa kunne sosai ka saurari abin da ake faɗa. In an ce ayyuhal ladzina amanu, to kai ne abin nufi, ka mai da hankali ka gane me za a ce. La takunu.
لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
La kar ku kasance kamar waɗanda suka yi wa Musa alaihi salam wato izaya, wato sun dangana wa Musa alaihi salam abin da yake ba gaskiya ba, sun cuce shi. To kar ku kasance kamar waɗanda sun cuci Musa, sun ɗaiɗaita cikin jama'a cewa yana da ciwo ɓoyayye wanda baya son mutane su gani saboda lazimtansa ga sutura. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, sai Allah ya wato ya barrantar da shi daga abin da suka faɗa yayin da ya je ya tsaya a gabansu tsirara, kuma an gan shi bashi da wani koyayyen ciwo. Wa kana inda Allah wajiha, kuma ya kasance yana da daraja babba a wurin Allah. Abu Hurairata radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Musa alaihi salam kana rajulan hayyan. Musa alaihi salam mutum ne mai alkunya, wato baya so ya bayyana kanshi ga mutane, sittiran, kuma mai son wato sitirce kanshi. La yura min jildi shay'un istihya'an min Allah aw istihya'an minhu, wato baya yarda a ga wani abu na jikin shi saboda kunyan da yake yi, ko baya so mutane su gan shi. Domin kunya, mutumin da yana alkunya, yana jin alkunya mutane, dole zama yana gani alkunya daga Ubangiji maɗaukakin sarki. Mutumin da yana ɓoye wato aibin shi daga mutane, to ai da yana da hankali zai yi ƙoƙari ya ɓoye daga Allah. Allah ko ba abin da zai ɓuya gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yura min jildin shay istihya min fa'adahu man adahu min bani Isra'il, sai aka sun cuce shi waɗanda sun ɗaiɗaita shi daga cikin Isra'ilawa. Faqalu ma yatasattaru hadha tasattur illa min aibin bi jildihi, ai baya ɓoye kansa kamar wannan sai dai saboda wani aibi tare da shi akwai shi, imma barasun, ko kuma ya zama wato albarashi, wa imma adaratun, ko kuma a samu wata unsaye da shi sun kumbura. Wa Cuta da an sani wasu maza sun sana samun shi. Wa imma afatan, ko kuma wani barna daban yana nan a jikin shi. Wa inna Allah azza wa jalla arada an yubri'ahu, Allah kuma ya so wato ya barrantar da shi, mimma qalu, daga abin da suka faɗa. Fa khala yawman wahdahu, Musa ya je wani wuri shi kadai. Fa khala'a thiyabahu, ya cire rigunansa, ala hajarin, ya aza su kan bisa wani dutse. Thumma ightasala, sai ya shiga ruwa ya yi wanka. Falamma faraga aqbala ila thiyabihi liya'khudha, da ya gama ya koma wajen rigunansa yana so ya ɗauka wayannan riguna, sai ya ga dutse ya tafi da abin nan, ya gudu da rigunan Musa alaihi salam. Musa yana gudu a bayan shi, a bayan dutse, yana ce, "Dutse, riguna na ne, dutse, rigana ne, dutse, rigana ne." Yana faɗin hatta intaha ila mala'in min bani Isra'il, har ya zo wurin wasu Isra'ila waɗanda suna sukansa ɗin, sun taru a wani wuri, sai suka gan shi. Da suka gan shi, fara'ahu uryanan ahsana ma khalaqa Allah azza wa jalla wa abra'ahu mimma yaqulun. Sun gan shi mafificin mutum ne daga duk abin, wato Allah ya barrantar da shi, ya kuɓutar da shi da abin da suke faɗa. Kuma gashi kyakkyawan mutum ne, wato ya fi duk abu mai kyau da idonka ya gani, kuma na lafiyayye ne, ba shi da wani abu na aibi. Suka gan shi, to sai wato dutsen nan ya tsaya, sai Musa ya ɗauki rigunansa ya sa, ya fara dukan dutse, ko kafin ya sa riguna ba, yana ta dukan dutse, dutse har ya farfasu. To ya sa rigunansa ya tafi shi Sayyidina Musa alaihi salam. To kar ku gaya ma annabinku kamar yadda waɗancan sun gaya ma annabinsu Musa ga bala'in da ya same su. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. A can kuma, وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ko ba haka ba? To Allah dai ya bayyana wannan kissa na Musa a wurare da dama, duka dai don ya nuna mana mu musulmi ya kamata mu girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar mu fada cikin abin da su suka fada ciki.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya mu'mini, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sau da yawa in ya fita yana cikin jama'a sai ya ce musu, ya ayyuhal ladina amanu qulu qawlan sadida. Mata kuma ya je gunsu ya ce musu, qulna qawlan sadida. Ya ayyuhal mu'minatu qulna qawlan sadida. Wato ma'ana dai mumini kamata ya faɗi daidai cikin duk abin da zaka faɗa. Kai mumini ka san abin da zaka faɗa, ka san kimarsa, ka san kuma tasirin shi cikin jama'a. Ka faɗi daidai, kar ka yi kuskure cikin magana. Wato ka kiyaye da kanka gwargwadon abin da zaka iya. Wa qulu qawlan sadida, kuma ku faɗi gaskiya, ku faɗi ƙauli madaidaici, ku ji tsoron Allah, kuma ku kiyaye wato harsunan ku da bakin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Mu'az, "Kuffa alayka hadha, kuffa alayka hadha," ka kuɓutar da wannan, ka hana wannan yin jawo maka barna. Wa hal nahnu mu'akhadhuna ala ma natakallamu bihi ya Rasulullah? Yace, "Sakilatka ummuk, wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw manakhirihim illa hasaidu alsinatihim." Wato Annabi ya ga Sayyidina Mu'az lokacin da Annabi yake masa, to ka kiyaye wannan, ka kiyaye harshenka. To shine harshe mai faɗin gaskiya, shine yana faɗin, wato yana yin faɗin abin da yake daidai. Yuslih lakum a'malakum. Allah idan dai kana faɗin gaskiya, kana ƙudure gaskiya, kana faɗin gaskiya, kuma kana imani, to lalle Allah ya maka alƙawari zai maka waɗannan abubuwa. Yuslih lakum a'malakum, zai baka dace, kullum za ka aikata ayyuka masu kyau kuma ya baka lada a kansu. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku duk laifuffukan da da kun yi su, zai gafarta muku su. To ya ce, wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Mutumin da yana bin Allah da manzonsa kuwa ya rabauta riba, wato rabo mai babba, ya samu rabo babba, ko kuma ya tsira tsira babba.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
To haka yau da muna can ayar da ta ƙare ɗin, sai na Abu Musa al-Ash'ari ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salat adh-dhuhri. Wata rana manzo Allah ya fita ya mana sallah azhar. Falamma sarafa, da ya gama sallah, awma ilaina bi yadihi, ya ce mana ku zauna, mun tashi za mu fita, ya ce ku zauna. Fajalasna, sai muka zauna. Faqal inna Allah amarani an amurakum, Allah ya umurce ni dan ba ku umurni, an tattaqullaha wa taqulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah, kuma ɗayan ku zai magana, yayi magana madaidaici, yayi daidai cikin maganarsa. Sai ya ce ya je wurin mata, ya tsaya a kansu su ma waɗanda sun halarci sallah, ya ce musu inna Allah amarani an amurakum, Allah ya umurce ni na ba ku umurni ku mata, an tattaqina Allah, don ku ji tsoron Allah ku mata, wa qulna qawlan sadida, kuma ku faɗi daidai. Wato idan dai ana bin tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a tarayyar musulmi, to lamarin zai yi canji sosai, lamarin zai yi fa'ida, zai albarka sosai. Misali dai in furucinmu ya zama daidai, ayyukanmu sun zama daidai, ƙudurinmu na zukata ya zama daidai mai kyau, ba ma mummunan zato ga wani, harshe baya zagin wani, baya ƙarya kan wani, baya dangana zamba akan wani, haka nan kuma wato ayyukan da Allah ya ce mu yi su muna yin su. To idan wannan abu ya samu cikin tarayyar musulmi, za ka ga lalle lalle bukatan da musulunci ya so gare mu za ta tabbata kuma za ta cika. Allah dai ba mu irin wannan abu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, ya yi magana ne akan amana. Ita menene amanar da ake faɗinta? Amana wanda aka faɗe ta nan ita ce yarda da wato yarda cewa yarjejeniya ne za a yi tsakanin bawa da Allah. Ya gashi Allah Ubangiji ya halicci duwatsu, ya halicci sammai, ya halicci dabbobi, ya halicci koguna da tekuna da sauran abin da yake cikinsu duka, ba ɗaya wanda Allah ba shi zaɓi. Dukansu Allah bai ba su zaɓi ba. Kai ɗan adam kaɗai an ce maka za ka karɓi wannan wato cinikayya za ka yi da Allah, ka yarda in ka yi laifi a kama ka, in kuma ka yi alheri za a yalwata maka alheri, ka shiga aljanna, a baka abin da ba za a ba sauran halitta ba. Ka yarda? To wannan wato abin da aka faɗa ɗin nan, Allah ya gabatar da shi, ya gitta shi ga sammai da ƙasa, sammai da ƙasa da kuma duwatsu da sauran dai halitta duk an ba su. Ko za ku yarda ku karɓi wannan amana a wurin Allah cewa wato duk za a aza ku akan wato mizani, in kun kyautata a saka muku da abin da baya wato ba kwa tunaninsa, ba ku taba jin labarinsa ba, ba ku taba ganin shi ba. In kuma kun yi laifi za a kama ku, a hukunta ku. To sauran abubuwa yadda Allah ya gaya mana duk sun ce sun ki. Dan adam ya ce shi ya yarda. To shine Allah ya kulla masa, ya ce to namiji kana da gaɓaɓu, kana da baki, kana da ido, kana da kunne, kana da zuciya, kana da hankali, kana da kafafu, kana da ciki. Dukkansu amana ne mun baka, ka riƙe su. Kada ka aikata wani abu ba daidai ba da su ba. Kuma waɗannan gaɓaɓu akwai ibadan da Allah ya rubuta kansu. Wannan ibada ba za ka hana su ba, za su yi shi. Cikin ibadun nan akwai abin da za ka yi shi a fili, akwai wanda za ka yi shi a tsakaninka da Allah. Shi ne misali tsarki, alwala, tsarki, alwala, ko kuma wato wanka na janaba. Wankan janaba ba wanda zai sani ka yi ko baka yi ba sai kai da kanka ko iyalanka misali. Haka kuma alwala, in ka zama liman ko ka zama limamin kanka, dole ana buƙatan ka zama tsarkakakke, kana da alwala cikakke, Sannan kuma ka kula da lokacin sallah, ka zo ka idar da sallah a lokacin ta tare da rukunanta, duk za ka yi shi daidai. To amana ne, wayannan abubuwan da na ambata duk suna cikin amana. Halal da haram amana, gaskiya wato da ƙarya amana, adalci da zalunci amana, duk da waɗannan abubuwa, rowa da karimci amana, wato bin abin da Allah ya faɗa na sallah, azumi, zakka, hajji, jihadi fi sabilillah, horo da abin da Allah yana so, hani daga abin Allah baya so. Duk wayannan abubuwa ka yarda ka ɗauki alkawari ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa wato za ka kiyaye su. Sai Allah baka darajar cewa ka zama kai ne shugaban halitta duka. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. A lokacin ne Allah Ubangiji ya ba Adam khilafa, cewa shi ya ɗauka kansa wannan waɗannan abubuwa duka shi ne zai ya ɗauka zai idar. Amma sauran waɗanda sun san Allah, sun san nauyin waɗannan abubuwa, sun ce, ya Ubangiji, gara ka halicce mu ba mu da zaɓi, ka bar mu dai da kai kake so da mu. Duwatsu, sammai, ƙasashe, koguna, tekuna, tsuntsaye, kifaye, dabbobi da sauransu, mala'iku, duk banda dai ɗan adam da aljannu, ba wanda ya yarda. Kuma aljannu ma ga sunan ne, ba a ba su daman su fito fili a gansu ba. Amma ɗan adam da wanda aka naɗa shi khalifa, a to don aljannu da can aka ba su sun gaza, sai Allah ya kore su. To amma ɗan adam ya ɗauka, ya ce shi zai iya. Inni ja'ilun fil ard. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ko saboda haka ya ba Adam wannan khilafa, Adam ya karɓa. To Allah Ubangiji yana ce, inna aradna al-amanata, mu mun mika amanan nan ga sammai, ala samawati wal ardi wal jibal. Mun mika ta ga sammai bakwai da ƙasashe bakwai da duwatsu duka da dai sauran dabbobi da abubuwa halitta dai kamar haka: ƙasa, duwatsu da kuma itatuwa, ciyayi. Kaga ƙasa, yadda muka faɗi, duwatsu ba sa barin inda suke, suna nan, amma ba sa girma, suna nan dai inda suke, inda Allah halicce su, ko ba haka ba? To na biyu, mataki na biyu na halitta su ne wato itatuwa da ciyayi. Su ma ba sa barin wurinsu, amma suna ci, suna sha, suna girma, sun nuna akwai rayuwa tare da su. Sai bayan su dabbobi da baki ɗinsu, tsuntsaye na ruwa, dabbobi na ruwa da dabbobi na tudu na jeji, kamar waɗannan ne dabbobi da an san su, da kuma tsuntsaye na sama. Duk waɗannan dabbobi ne, suna ci, suna sha, suna girma, suna walawa daga inda suke su je can, su je can, amma ba su da zaɓi, ba su da hankalin zaɓi wanda za su ɗauki amana, ba su ɗauki amana ba, su ma dai suna abin nan. To aljannu da can an naɗa su suka wargazar da lamura, sai Allah ya tuɓe su, ya kawo bani Adam. Mala'iku su ma sun ƙi su karɓi amanar, sun ce su dai sun yarda Allah ya halicce su, za su yi mishi ibada yadda shi ke so, ba ruwansu da wani mulki ko kuma khilafa ko abin nan. Sun zauna suna wa Allah ibada, sai Allah ya sa su wato abun aike kuma abun aikata da taimako tsakanin da halittar shi. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. So waɗancan sun ja baya, sun tsorata ga ɗaukar da ba wai sun ƙi wa Allah ba, a'a, sun nuna ga Ubangiji ba za mu iya ba, ka yafe mana, ka yafe musu. Wa ashfaqna minha, kuma sun yi tsoron a ɗora musu wannan amana, ba za su iya su bi umarnin Allah yanda yake so cikin dukkan lamura ba, ba za su iya ba, suka ce. Wa hamalaha al-insan, mutum da aka gitta masa, aka ce masa, to gashi fa, ko za ka ɗauka kai amana? Yake na ɗauka. Wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahulan. Shi yana da ya zalunci kansa ɗauka wannan amana. Sannan kuma yana da wato yawan zalunci, yana da kuma yawan jahilci shi mutum. San ba saboda haka ba, ai wato ba zai shiga. Abin nufi ne cewa yana da zalunci da jahilci, wato mutum ne wanda yake mayaudari ne, mai yaudarar kansa, ko kuma dai maghruri, wanda yana ji da kai akan banza, yana jin cewa shi ya fi kowa. To amma ina, ga shi dai an zo an tsaya akan da rabin mu cikin wuta, rabin mu kuma wato abin nan 99 Cikin halittar ‘'ya'yan Adam suna cikin wuta, saura kaɗan ɗaya ne ma a cikinsu gaba ɗaya su ne a cikin aljanna. To shine a nan yana cewa fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
To a cikin littattafai za ku samu maganganun malamai da yawa akan batun amanan nan, wannan ce alwala ne, wannan ya ce alwala ne lokacin sanyi, wannan ya ce wankan janaba ne, wannan to duk waɗannan ƙauluka in ka bibi su ka tara su za su shiga cikin abu ɗaya, shine taklifi. Wato batun amana ita ce taklifi. Na yarda Allah ka bani hankali, ka bani iko, ka bani lafiya, kuma ka aza min duk abin da ka aza min zan iya. A taƙaice shine taklifi. Wato na yarda zan tsaida hukuncinka da adalcin ƙasa. In cikin hukunci ne to adalci, in cikin jama'a ne to halin kirki da ɗabi'u masu kyau, duka da sun shiga taklifi dai a taƙaice shi ne abin da ake nufi. Wasu mutane su a da amana ai abu uku ne: sallah, azumi da kuma wankan janaba. To duk waɗannan sun shiga a cikin wannan abu. Ubangiji yana ce liyu'azzib Allahu al-munafiqina wal munafiqat. Allah ya kaddara wannan kaddara na amana, ya kaddara mana saboda gobe a lahira Allah Ubangiji ya azabtar da munafukai mata da maza da kuma masu shirka, masu haɗin Allah da wani a cikin ibada. Wayannan kafirai to ga hanyar su wuta za su. Wa yatubu Allahu ala almu'minina wal mu'minat, kuma Allah ya karɓi tubar muminai da kuma maza da mata. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Allah kuwa ya kasance mai gafara ne ga masu tuba cikin bayinsa, rahiman, mai jin kai, mai cikakken rahama gare su. To a taƙaice dai wannan shine abin da ya shafi amana. Amana ba abu ne mai sauƙi ba, shine dai wannan taklifi da Allah ya aza mana, wanda baban ubanmu Adam alaihi salam shine ya yarda. To ya yarda cewa ya ɗauka wannan lumana, kuma mu duk mun shiga a ciki, ga mu nan dai muna fama da ita. Allah dai taimake mu ya ƙarfafa mu. Wato riƙon wannan amana muhimmin abu ne. Ashe komai naka amana ne, gabanka da aka baka amana ne, bakinka kar ka ci da shi abin da an hana, harshenka kar ka faɗi da shi abin da aka hana, hannunka kar ka taɓa da ita abin da aka hana, kafanka kar ka tafi da ita inda aka hana, cikinka kar ka ci wani abu a cikinta da abin da aka hana, al'aurarka kar ka buɗe ta ga abin da aka hana. Zuwa da ƙarshe komai cikin gaɓaɓunka nan ba wani abu da za ka yi wanda za ka yi shi cikin bacci. Duk abubuwan da kana yin sa kana a farke, kuma ba abin da za a tilasta maka, da yardanka za ka je ka aikata abubuwan nan duka. Wato hukuncin Allah da adalcinka ba zai ce maka je ka yi zina ba, shi da zai aje ka a gaban wato mughrayat, gaban abin da zai jawo hankali, abin da zai kada hankalinka. Kai ne za ka bar umarnin shi ka je ka fada cikin abin da Allah ya hana ɗin nan, ko ba haka ba? Wannan shi ne dai babban lamari na amana, ya kamata mu kula da shi. Ya zo cikin hadisin Abu Darda'i radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khamsun, abu biyar, man ja'a bihinna yawm al-qiyamati ma'a imanin dakhala al-janna. Abu biyar idan mutum ya zo da su wurin Allah gobe a kiyama, to mutumin nan zai shiga aljanna. Na ɗaya, man hafaza ala salawati al-khams, mutumin da ya kiyaye salloli guda biyar ɗin nan, ala wudu'ihinna, a bisa wato abin nan alwalansu, wato ya cika alwala, ya yi shi daidai, wa ruku'uhunna wa sujuduhun, da kuma ruku'u a cikin sallah da kuma sujada ya yi su daidai, wa mawaqituhunna, da kuma lokutansu, ya yi sallah daidai lokaci, wa a'ta zakata, kuma ya ba da zakka daga cikin kuɗin dukiyarsa, tayyiban nafsi biha, da son shi da yardan shi, ba wai an tilasta masa ba, ala tilas ne ina fitar su ba, ina fitar da zakkan dukiyarsa tare da kwanciyar hankalin shi da jin daɗin shi.
Wa kana yaqulu, kuma manzo Allah ya kasance yana cewa ayyimullahi la yaf'alu zalika illa mu'min. Waɗannan abubuwa ba mai yin su sai dai mumini. Banda mumini, wane ne zai yi abin nan, zai yi salloli guda biyar, ya yi alwala, ya yi ruku'u daidai, ya yi sujada daidai, ya yi wannan sallah kan lokacinta, kuma ya fidda dukiyarsa ya ba mutane na zakka? Wane zai yi wannan sai mumini ne? Manzo Allah yana cewa sai mumini ne. Wa sama Ramadana, kuma ya yi azumin watan Ramadana. Wa hajjal baita, kuma ya yi hajjin ɗakin Allah wanda yana can Makka, wato Ka'aba. In istata'a ila dhalika sabila, in ya samu wato damar yin haka, yana da wato lafiya da kuma guzuri da kuma abun hawa ko kuma wasilar da za ta kai shi har ya kai can. In yana da dama, wato yana da lafiya, yana da kuma guzuri, lafiyar jiki da guzuri ya samu, da kuma kasancewar hanya amintacciya ce, ba wata fitina a kanta. To, idan mutum ya yi waɗannan abubuwa duka, kuma addal amanata, kuma ya idar da amana ƙarama. Amana ƙarama ita ce abin da yake tsakanina da kai. In akwai alkawarin amana tsakanina da kai, in kiyaye shi. Ba ka nan, ba zan kama sunanka da mummunan abu ba, ba zan yi maka ƙarya ko in yi zamba in aza maka ba, ba zan dangana maka wani aibin da ban tabbatar ba. Haka nan kuma ka bani wato wani zance, kace wannan abu asiri ne, sai in rufe maka shi. Ko kuma misali dai, wato ka bani amanar dukiya in aje maka, zan aje daidai, ka nema in baka. To, zuwa dai ƙarshen abin da muke ce masa amana. Wato idan mutum ya a cikin zancen shi baya ƙarya, cikin wa'adin shi baya khulf, baya wato sabawa, sannan kuma yana kiyaye da duk abin da, wato in yayi alkawari ba zai yi ƙarya ba, zai canza, ba zai yi ƙarya ba, ba ƙarya, ba canza alkawari, to babu kuma yaudara, cuta cikin yaudara ko kuma zamba cikin aminci. Wayannan abubuwa duk mutum ya nisance su, to hakika ya biya wannan amana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nufi a cikin hadisin nan na Abu Darda'i. Aka ce masa, shi Abu Darda'i, to bayan waɗannan duk ka faɗa mun ji, akwai wani abu kuma wanda yake muhimmi a cikin sha'anin abin nan amana? Ya ce musu wankan janaba. Wato kada kunya na mutane hana ka, ka shiga wuce, ka wuce gaban su kana sallah, alhali ka tuna baka da tsarki, ka yanke sallar nan ka je ka yi, ka tsarkake kanka, ka bar su sa wani limami daban. Muhimmin abu ne, wato yakan samu mutum wani lokaci. Allah ne ya kiyaye. To kuma ita amana, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana a kanta cikin hadisin Abdullah ibn Mas'ud, ya ce: "Al-qatlu fi sabilillah yukaffiru dhunuba kullaha." Idan mutum ya yi yaƙi an kashe shi fi sabilillah, Allah zai gafarta masa dukkan zunuban da ya yi. Aw qala yukaffiru kulla shay, komai Allah Ubangiji zai kankare shi da shi, illa al-amanata, sai dai amana wadda take tsakanin mutane na dukiya, na komai da na alƙawura da na labarai da dai na sauransu. Yace illa al-amanata. Yu'ta bi sahibil amanati fa yuqalu lahu addi amanata. Mutumin da aka bashi amana a duniya don ya adana ko ya ajiye ma mai ita, ya kula da ita, gobe a lahira sai a zo da ita, ga ta nan amana tana ajiye, a ce masa, to ka biya amanan nan ga mai ita wanda ka batar a duniya ɗin nan, ga ta nan ka ɗauka ka ba mai shi, ka ba mai ita. Fa yaqulu anna ya rabbi wa qad dhahabat ad-dunya, ina ne zan samu bashi? Ai duniya ta tafi, wato duniya duk ta tafi. Fa yaqulu anna ya rabbi wa qad dhahabat ad-dunya, fa yaqulu idhabu bihi ila ummihi al-hawiya. Ma'ana zai kasa ɗauka amana ba mai ita, saboda ya riga ya ba wani, wato ya gani ya juye, da ya juye wurinta babu ita. Fa yuzhab bihi ila al-hawiya fa yahwi fiha. In an kai shi wuta sai ya ga amanar tana cikin wuta, sai ya gudu bayan ta akan zai ɗauke ta. Yana tafiya, ita tana tafiya har ya je can, wato inna na har wato wuta, ƙasan wuta gaba ɗaya, wato ƙarewarta. Fa yajiduha hunalika, sai ya sami amanar ga irinta, sai ya ɗauke ta A kansa ya zo da ita, ko kuma ya sata aljifunta in yana da aljifu, ko kuma ya riƙe ta, domin aljifun ba rigan ma ai na wuta ne. Fa yas'adu biha, ya fita daga rijiyar nan, ramin nan na wuta, ya fita da wannan amana. Yana so ya fita daga rami sai ta sullube ta faɗi a ciki, kuma ya koma yana binta akan ya zo da ita. To wannan dai shine azabar da ake masa har Allah Ubangiji ya dawwamar da shi a cikin wannan wahala. To sallah amana ce, zakka amana ce, azumi amana ce, alwala amana ce, zance a cikin magana amana ce. Hakanan kuma duk wato amanu da mutane suke aje maka, wato wada'i, su ma amana ce. To falaqitul Bara, sai ya ce shi Abu Darda ya ce sai na sadu da Albara. Fa qultu: ala tasma ila ma yaqulu akhuka Abdullah bin Mas'ud? Baka ji abin da Abdullah bin Mas'ud yana faɗa? Ce me ya faɗa? Yace gashi yana ce wai amana, in mutum ya ci amana, gobe a lahira za a ce a nuna masa amana kuma a ɓoye, kuma a kai shi wurin wuta, ya ganta shi wuta, ya bi ta, a je da shi ƙasa, ya koma kullum wannan azaban da ya hau ya fita ya faɗi a ciki. Haka dai wannan shi ne. Ya ce kuma wayannan abubuwa da muke yi na sallah da azumi da zakka da alwala da duk amana ne, magana nan gaskiya? Sai ya ce masa ai abin da ya gaya maka nan shine ainihin gaskiya, haka ne abu yake, babu wani shakka a kansa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya faɗi wani abu game da canjin zamani. Huzaifa ibn Yaman, wanda manzo Allah ya keɓe shi da labarai na ƙarshen zamani, ya ce ita amana Allah Ubangiji ya saukar da kulawa da ita ko kuma rikonta a cikin zukatan mutane, wato mutane waɗanda mazaje ne sosai. Ƙur'ani da ya sauka, wato ya sauka da tabbatar da amincin amana. Mutane farko za su yi aiki da Ƙur'ani, za su yi aiki da sunna zuwa lokaci mai tsawo. Sannan za a ji wani zamani mutum zai kwanta ya bacci, ya tashi ya tarar a zuciyarsa duk ya wofinta daga amana, ya zama ba abin da ya fi mishi kamar ya zalunci mutane. Ya mutane suna da abu, ni bani da shi, ya kamata. Wato Allah ya ɗebe wannan amana kenan daga, an cire amana ɗin daga zuciyarsa. Yace fatuqbadu al-amanatu min qalbi fa yadhallu atharuha, sai dai alamar ta saura, an cire amma alamar ta yana nan. Kamar in mutum ya yi kulki ta warke, to za a samu abin nan, alamar tana nan a jiki. Sai kaga mutane suna kasuwancinsu babu amana tsakaninsu, suna hira babu amana a tsakaninsu, har ta kai ga ce inna fi bani fulan rajulan amin, har a ce ai cikin wuri kaza ɗin nan akwai wani amintaccen mutum. Wato a zamanin manzo Allah kusan 90 cikin 100 duk amintattu ne. To mu kuma sai mu zo wani zamani, ƙarshen zamani, a samu wato ɗaya ne amintacce, 99 dukansu mazambata ne a cikin ƙaddarar Allah da hukuncinsa. Har ma manzo Allah ya ce har ka samu mutum a ce ma ajladahu, ba wanda ya fi shi wato ƙarfi ko kuma dai abin da jarumta, wa azrafahu, ba wanda ya fi shi hankali, wa aqalahu, ba wanda ya fi shi hankali har wa yau, wa ma fi qalbi habbatun min khardalin min iman, amma a cikin zuciyarsa ko wato ƙwaya ƙarama na komayya ko wani abu daban ƙarami, imani wannan ma babu shi a cikin zuciyar shi. Walaqad ata alayya zamanun, shi Huzaifa yana ce na rayu wani lokaci duk wanda na yi cinikayya da shi ko na yi mu'amalar cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ban damu ba sam, in dai musulmi ne na yarda ne, ko na manta da haƙƙi na abinci zai dawo min da shi. Amma yau ya ce yanzu kam fama kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulanan, ba ni yin ciniki da kowa sai wane da wane, kuma ba na amince ma kowa sai wane da wane. Wato wannan abu a zamaninsa kenan. To ya za mu ce mu a wannan zamani namu yanzu? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa cikin hadisin nan na Abdullah bin Amr ibn al-As, ya ce abu uku idan sun kasance a jikinka kai musulmi, to ba ruwanka abin da ya wuce ka cikin duniya, in dai abu fudun nan ka wato ka kwatantu da su, To abin da ya wuce ka na duniya ba zai dame ka ba. Riƙon amana da faɗin gaskiya, wato gaskiyan zance, da kyakkyawan ɗabi'a wajen mu'amala da mutane, da kuma kamun kai wajen ci da sha da duk wani abu da za ka sa a jikinka. In ka samu waɗannan abubuwa guda huɗu, to ba ruwanka da abin da ya wuce ka, ba abin da ya wuce ka, duk alheri ka samu. Haka kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisin nan na Abdullah bin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wannan hadisi ingantacce ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce abu fudu in sun kasance a jikinka, to ba abin da ya dame ka, daidai da na wancan: riƙon amana, faɗin gaskiya, kyakkyawan ɗabi'a, da kuma wato kamun kai wajen abinci, ba za ka sa abin da Allah ya haramta ko Allah ya hana a jikinka kuma a zatinka. A taƙaice dai, shi mutum mai riƙon amana yana dole ya sani, ka yi magana, ka yi gaskiya cikin magana. In ka faɗi magana, ka faɗi gaskiya. In aka baka amana, ka riƙe ta. In ka yi alkawari, kar ka warware. To waɗannan abubuwa guda uku, manzo Allah ya ce in mutum ya wofinta da gare su ba, to munafiki ne. In kuma wata hasla ciki a jikin shi tana jikin shi, to munafiki ne. Allah dai ya kiyaye mu daga waɗannan abubuwa da aka ambata duka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير.
Ubangiji yana cewa wannan suratu Saba sura ce wadda Allah ya ambaci labari, wato ya ambatar mana da labarin ko ya kissanta mana labarin waɗanda Allah ya kyautata musu rayuwansu, babu irinsu na wajen jin daɗi. Duk inda ka tafi ba sai ka yi noma ba, duk abin da kake nema na kayayyaki na maremari, wato su abin nan abubuwa fawakihu da mun sani muna sayar da kai, su mangulon nan da abin nan su dabino, su abin nan su tuffa da maka, duk a jeji ma suna tashi lafiya. Kowanne in an yanka tuffa ɗaya, mutum 10 ba za su iya su ci ba saboda girman su da kuma daɗin su da kyansu. Suna cikin wannan ni'ima, amma da suka canza ƙudurinsu da Allah, Allah sai ya canza musu wannan ni'ima. Saboda haka wannan sura tana da muhimmanci mutum ya duba abin da yake ciki. Duk abin da ka fara na ibada tsakaninka da Allah, kar ka canza. In ka gaji, ka nemi wurin Ubangijinka rangwame. Gobe kuma in ka samu dama sai ka aikata. Amma godiya kam, ka gode wa Allah kullum, kar ka bar godiya ga Allah. Ubangiji yana ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al. Godiya ta tabbata ga Allah mamallakin duk abin da yana sammai da ƙasa, shi ne mahaliccinsu, shi ne mamallakinsu, kuma su dukansu bayi ne gare shi, suna mishi ibada. Wa lahul hamdu fil akhirah, kuma godiya ta tabbata a gare shi na a lahira ko kuma ƙarshen kowane irin lamari. Wa huwal hakimul khabir, shi ne mai hikima masani.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Ya'lamu ma yaliju fil ardi, ya san duk abin da yake shiga ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yana fita daga ƙasar, wa ma yanzilu minas sama'i, ya san duk abin da yake sauka daga sama, wa ma ya'ruju fiha, kuma ya san duk abin da yake shiga yana tashi sama. Wa huwa ar-rahimul ghafur, shine mai jin kai mai rahama, al-ghafur mai yawan gafara ga bayinsa, a tare a halin kasancewarsu su masu yawan laifuffuka.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
Kafirai ba su yarda, ba su taɓa yarda da cewa kiyama za ta tashi ba. Saboda haka sun ce la tatina sa'a, kiyama ba ta zai ke mana. Wato za su dawwama kenan a duniya, duniyar nan tan da take mutu a mutu a tashi, mutu a tashi, amma babu wata kiyama, wata kiyama. Alhali ko wannan kuduri Allah yana samar da shi da yawa daga cikin bayinsa waɗanda bai ba su dace ba. Ya'lam, bismillah.
قل بلى وربي لتأتينكم.
Qul, ka ce musu, wallahi i kiyama za ta zo, Kiyama za ta zaike muku, za ta zo muku. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangijina, la tatiyannakum, Ubangijina shine menene?
عالم الغيب.
Shine masanin gaibi, shine ya san duk abin da ya ɓoye.
لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض.
Babu abin da yake yana ɓuya gare shi, ko da ƙanƙan ne, komai ƙanƙancinsa baya ɓuya gare shi a sammai ko kuma a ƙasa.
ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Duk abin da ka ƙaddara, komai ƙanƙancin shi kuma komai girman shi, duk inda yake Allah yana zuwa da shi. Illa fi kitabi, sai wato Allah yana kawo shi gobe a lahira, yana nan tabbatacce a cikin wato littafin shi mai bayyana komai da komai. Illa fi kitabin mubin, shine Ummul kitabi da kuma Allauhul Mahfuz. Madalla. Allah ya taimake mu. Allah ya taimaka mana mu samu azumin kirki, mu kiyaye shi, Allah kuma ya kiyaye mu da shi.
Yan uwa suna tambayan hukuncin tsara iyali, family planning, tanzimun nasl.
Tanzimun nasl. Wato na rage haihuwa ko? To shi tanzimun nasl malamai sun yi maganganu da yawa kan shi. Wasu masu rubuta littattafai gaba ɗaya a kansa. Kuma an yi taro, an sha yin taruka da dama a kan cewa shin ya halatta wato a tsara haihuwa. To a nan dai za a duba, idan mace yawan haihuwa yana damunta, ko kuma irin macen da tana haihu kullum, kowane shekara tana haihu, ba ta samun madaman shayar da ɗanta nono. To malamai sun ce inda akwai abin da za a tsara, wannan ya halatta. Sun ɗauka daga me? Daga abin da ake yi a zamanin sahabai, idan mace za ta je hajji ko umra, ana kawo mata wato abin nan, kharrub, bagaruwa irin wanda suna ce bagaruwan Makka. To ana ɗiba ‘ya'ya ana daka, mace in ta sha za wato jini sai yi jinkiri. Jinin ba zai tashi gaba ɗaya ba, amma lokacin da za ta je ta yi hajji, ta yi duk ibadanta ta gama, kana ta dawo sai jini ya dawo. To suka ce muddin ba zai hana haihuwa ga baki ɗaya ba, in jinkiri ne ta jinkirta daga baya ta samu ciki kuma ta haifu, wannan ne in dai tsari ne na tsara haihuwa, babu laifi a cikin wannan, ba laifi ba ne, ana iya yi. Amma in ana yi ne saboda gudun kada a yi iyalai da yawa, don ana so a tara kuɗi, iyalai za su cinye kuɗi sun yi yawa. To wannan ya kamaci abin da ana yi a zamanin jahiliya na hana haihuwa ko kuma kashe 'ya'ya waɗanda an haifa don kada su ci abinci tare da iyayensu. To wannan Allah ya haramta shi. Inda ana yi da wannan niyya haramun ne, in ana yin sa da wancan niyya daidai ne, ba wani abu a shi.
Algata malam, akwai magana akan dogaro da na'ura wurin ganin wata. Tunda yanzu na'urori sun yawa, ana iya dogaro akan na'ura wurin ganin wata?
To wannan matsala ita ma ai malamai sun yi magananta da yawa. Ganin wata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba yi amfani da hisabi ko an yi amfani da wata na'ura ba, ana gani da ido kurum. Kuma da yake mutane a lokacin suna ganin wato abun kunya mace ya ta yi zina, suna gani abun kunya namiji ya yi ƙarya, saboda haka ya namiji ɗa ya yi ƙarya. To saboda wannan an yarda idan mutum ya kawo labari ana karɓa abin da ya faɗa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune kurum, wani sahabi ya zo daga ƙauye, ana duba wata. Sai ya ce, ya manzo Allah, ai mun ga wata, mu mun gani wata a ƙauyen mu. An ce masa, ka ga wata? Ya ce, za ka rantse? Ka ga? Ya ce, ya zai rantse, ya gani kuma a tambayi mutane su can, don mutane sun gani. Manzo Allah ya sai ya ce a yi shela cikin gari, za a tashi gobe da azumi. To ka gani a wannan saboda an yarda da wannan ne. Amma ba a zo zamanin su ƙarshe, wato ƙarshen zamanin ƙananan sahabai ba, sai abun ya canza. Wato wani Yana daga, wato ya je Sham, ya je wurin Muawiya. Da ya je wurin Muawiya sai aka ga wata a can Sham, Madina ba a gani ba. Da ya gaya Abdullahi ibn Abbas, ya ce a shi wato annabi ya umarce su su yi azumi da ganin kansu kuma su ajiye da ganin kansu. Kaga wannan shi ma baya taimaka wajen a yi amfani da na'ura. Mazhabar Imam Malik dukan kun sani, ya ce la bi munajjimin, ba a tabbatar da hukuncin azumi da ganin, wato da hisabi na mai bin taurari ko kuma dai astronomer, wato astronomers ba za a yi. To wannan duk mun ji shi, amma kaga hisabi daban da batun na'ura. Na'ura tana amfani ne idan wata ya tsaya, amma akwai gizagizai da za su hana mana ganin shi. To idan an yi amfani da hisabi, a yi hisabi cewa lalle an tabbatar an haifi wata a bisa imanin in rana ran nan ta faɗi za ta bar shi a bayanta, ko da minti 10 ko 20 ko da minti 5 ma yana da kyau. Wannan ko za a sani lokacin da shi wata ya fita daga shamaki, an fara haifuwarsa, wato an fara hisabinsa. Saboda haka hisabi a nan yana da muhimmanci, na'urar kuma tana da muhimmanci. In an duba wata, an duba, in an bari inda ba saboda shamaki ba, da ido ma ana iya ganinsa. In abun haka ne, ana iya yin amfani da na'ura kuma za a yi azumi kuma babu komai a cikin wannan. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa. Wannan shine dalili. Wasu ƙasashe kamar Masar har yanzu suna amfani da wannan, amma da can kullum ana samun saɓani. Saudiya suna amfani da wannan, amma suna ce ba su amfani da shi. Sai mu bi abin da su suka faɗa. Sun ce su suna magana da ganin ido. To a ganin ido kam duk masu zuwa Saudiya sun gani. Wani shekara ma a gani su kansu zo su ce ganin nan bai inganta ba. An gani an ɗauka, amma ƙarshe a ce bai inganta ba, a sake yin azumi wata rana daban a ƙara a yi a cika adadi. Ko ba haka ba? To a taƙaice dai, in kamar an tabbatar hisabi mai inganta, hisabin gwani hisabi, aka san watan nan an haife shi, kuma zai yi awa kaza rana za ta faɗi bayan haifar shi, kuma lokacin da rana za ta faɗi shi yana bayanta. Wannan ko za a sani da safe. Da safe lokacin da rana za ta fita, to idan wata ya fita gabaninta, to an san zai faɗi kafin ta faɗi. Ba magana kuma, babu maganin cewa za a yi aiki da wannan. To amma in wata ya fita bayanta, bayan ita wato ta fita, wani lokaci zai fita bayanta, amma za ta faɗi ma shi yana nan yana can bai kai yamma ba. To ba za a yi lissafi da wannan ba. Amma ya fita da ita tsakanin kan minti 40 ko 45, shi ne abin da ana ce daraja 17. To idan rana ta faɗi za ta bar shi bayanta da kamar minti 20 ko 30 ko kuma 45 har wa yau. Ana gani shi. To idan an tabbatar haka, sai aka zo an samu hazo a wurin, ba za a nan ba za a gani ba. Aka zo da na'ura wadda za ta yaye wannan shamaki, za a iya ganin wata, to za a iya a yi amfani da na'ura a ga wata kuma a tabbatar. Hakimi ko kuma alkali sai tabbatar wannan hukunci, a yi aiki da shi. Ka san wato ganin wata sha'ani ne wanda yake tsakanin alkali da sarki da malami. Malami shi ne mai cewa wannan gani ta inganta. Alkali shi ne mai cewa ya zartas cewa wato ganin watan nan ya tabbata. Hakim, sarki kuma shi ne mai cewa mutane ku ɗauki azumi. Kasa ba aikin mutum guda ba, saboda girman lamari. Ko da shike a zamanin mu ne yanzu kuma abun, ko da shike da sauran ƙasashe yanzu ma akwai kwamiti wanda, kwamitoci waɗanda suna ganin wata, na ganin wata, kuma akwai tsarin su, su suke tabbatar da masu fatawa su tabbatar, sai a kai wajen masu iko kuma a ce to a baje, a baza shi a cikin gidajen rediyo mutane su ji su ɗauka. To watakila nan Najeriya ma muna kwatanta, sai dai ba kamar sauran ƙasashe ba. Allah zai taimake mu. Kuma ganin wata dole, wato ran 29 ɗin nan, manzo Allah ya saba yana cewa mutane ku fita ku ga wata, kullum suna fita suna gani. Kuma yana ce sumu li ru'yati وأفطروا لرؤيته فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30. Ko ba haka ba? To, wato in kun gani ku ɗauka, in kun gani ku ajiye, kuma in kuma aka ɓoye shi ba ku gan shi ba, to ku cika kwanakin Sha'abana ɗin 30, sai ku tashi da azumi, ba ruwanku da ganin wata. Wannan shine ƙa'ida. Bismillah.
Akwai tambaya guda ɗaya.
Ba komai.
Mutum ne aka ce ya aure, kafin ya yi bina'i ya rasu. To, tana da gado ko ba ta da gado, kuma sadaki za ta ci ko za ta mai da rabi?
Wato ta mutu tana za ta yi idda, kuma tana da gado, kuma sadaki ta cancance shi gaba ɗaya. An gane? Shi ne dai a taƙaice. Wato wannan mijinta ba ya mutu ba? To ai tana idda, tana yin wata 4 da kwana 10 a gidan shi. Ba za ta je gidansu ba. Muddin tana zaune, to an yi mata mu'amalar cewa mace ne na aure cikakkiya. Duk abin da wancan ta cancanta, ita ma ta cancanta. آمين يا رب. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها. لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها.